Hello, hello Danjuma. Ya kake, ya kwana biyu? Ya su mama da baba, duka lafiya kam? Kana Zing ne ko kana Mayo-Belwa? Yawwa, tun da kana Mayo-Belwa faɗuwa ne ya zo daidai da zama. Don Allah akwai abu da ina son roƙe ka. Ka gan Allah cikin ikonsa ya sa kwanan nan da aure ya yi sauƙi a Mayo-Belwa, na ce to bari in ƙara. To na tambayi kawu, ya ce mata a gidan shi ya ƙare. Amma ya ture da ni gidan sarkin musulmi na Mayo-Belwa. Chairman na musulmi ba? Eh, wanda gidan shi yana Unguwan Fada nan. Ya ture ni a gidan. Ya ce in je in duba mata wanda ina so. To yanzu kana, yawwa, kana ji ko? Abin da ina so mu yi da kai. Yanzu sarkin musulmi ya ce zai tambaya halin wanda an tura zai aure ɗan shi tukuna. To ban sani ba, shine na ce bari in buga maka ko wataƙila za a fara tambaya da kai tun da kai ne muna kusa da kai. Ka ga mun waye juna tun muna ƙarami ai. Eh, kai ka gane da hali na duka. To dole abu da ina so in faɗa maka, ka faɗa gaskiya abu da ka sani a kaina tsakanin da Allah. Yawwa, wasa da sallah da ina yi da yanzu na daina, kai ma ka ga baka gane da ni ba lokacin. Kar ka ɗauka abu da lokacin da muna yarinya wa, wannan kan yanzu na daina. Kai, kada tambaye ka akan addini kuma ka ce wai bana sallah akan lokaci. Yanzu ina sallah akan lokaci yadda ka sani. Sallah asuba ne kawai yana wuce ni, shi ma don lokacin sanyi ne. Amma idan zafi ya zo shi ma ba zan makara kuma. Wani lokaci kuma sallah isha ne sai in zo in biya ƙarfe 10 na dare. Ka ga ai bai wuce ba, na biya ai lokacin bai fita ba. Wannan ina ƙoƙari, yawwa, dole ka taimaka. Ka ga an ce za a bincika addini mutum. Yanzu zan fara sallah ma duka babu fashi ma, bari in faɗa maka. Tun da ɗan malami ne zan aura ma, ka ga sai ya zo mata zai jera mijin shi ai. Miji kuma zai gyara mata. Ka gan Allah ya taimake mu ta wurin nan kam. To abu na biyu ya ce zai tambaya ta gefen sana'a. Eh, ka gani sana'a na dama ina yin noma ne, ina noma kuma, amma na ce mata ɗin ina aikin gwamnati ne. To ban sani ba, ka ga Allah cikin ikon shi ya sa na cika abu da ana ba da kuɗi na gona nan wai NIRSAL nan. Eh, to dama in Allah ya taimako ni an sake kuɗi nan, shine zan zo in yi aure ɗin da shi. Mun riga mun gama magana ma. Mun gama magana na, an buga min da yarinya a wuya, na yi magana da shi sai ka ji murya daɗi. Allah ban ga ido mata ɗin ba kam. Saboda sarki musulmi ya ce sai na kawo kaya, sai na kawo sadaki da abin da ya kamata. Ya ce kaya ma ya yafe ma, baya son kaya, turmi bakwai da an ce ma shi ya yafe ma, ba ruwan shi. Aradu kuwa na rantse, ya ce shi ya yafe tun da ya gane ni ɗan musulmi cikakke ne, zan aure da ɗan shi kuma Allah zai ba mu. Ya tambaye ni na iya Ayatul Kursi ne, na ce masa wai abu tun muna Islamiyya ma na iya. Na karanta kaɗan haka da na fara zan tsaya tsakiya ya ga zan maƙale sai ya ce to in ƙara koma makaranta. Na san na ci zaɓe kenan. Allah na san na ci zaɓe. To, yauwa. To wannan ba ƙarya ne na yi wa mata ɗin ba. Da na ce ina aikin gwamnati na ai ba ƙarya ba. Akwai ƙarya da za ka yi tsakaninka da matarka ai. Ha, to sai na auri mata ɗin ne zan yi mashi ƙarya ne? A'a, yanzu ai ƙarya nan kan ƙarami ƙaramin ƙarya ne. Wannan ba babba na yi ba ai. Wannan kan bai saɓa shari'a ba. To in ka je ka tambayi malami ɗin ka ji. Wanda na yi ƙarya zai saɓa shari'a ne? To dole abu da ina so da kai, kar ka zo ka lalata da ni a gaban sarkin musulmi nan. Ka ga mu cikakken musulmi ne fa, amma Belwa nan mun tashi da kai. Ka gane da ni, na gane da kai. Kar ka lalace mamu aure. Wanda ya lalace aure, Annabi ya ce baya son shi a ciki. Wanda ya gyara kuma yana tare da shi. To ka zama wanda kana tare da Annabi ranar gobe kiyama. Eh, saboda duka muna so mu zauna tare da shi. Eh, to dama shine ya sa na buga maka waya. Dole kuma ka ga dama kayan aure da an ce an bari nan, dama na karɓa kaya wurin mata mu da yana gida. Na ce akwai rasuwan da an yi a ƙauye, ana neman zani biyu za a taimaka wa mata maraya ɗin. To shine na ɗauka na ajiye, dama sarkin musulmi ya tambaye ni zan bayar shi. To mata ma bai gane ba tukuna. To tun da an ce yanzu babu batun kaya, to ina so don Allah taimake ni da abinci da za a yi a buki ɗin. E, doya nan, in an cire doya nan a ajiye, Allah na rantse zan biya. Na samu kuɗi NIRSAL nan zan biya, na faɗa maka. Kuɗi da yawa fa na nema fa.
Idan na samu Allah zan biya. Eh, to, yauwa, to, shine na gane da kai, kai mutumina ne. Eh, na gode sosai. Allah ya saka da alheri. Eh, za mu yi magana da kai, ka gaisuwa da ya Mudi. Eh, don Allah in ka gan shi ka gaisuwa da shi. Ka ce mishi ɗan Mumule yanzu ya zama ango a Mayo-Belwa kuma zai ɗaura yarinya Sarki Musulmi. Yawwa. To ka yi mamu addu'a fata alkhairi kawai. Ka ce yaro na farko da an haifu zan yi mashi takwara ma, saboda ya taimaka da mu ai. Allah ya taimaka da mu. Shine ya rufa mamu asiri aure nan ya zo, in ba don haka ba da yanzu ka ga, ka bari kawai. Na gode, sai mun yi magana.